Alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Akushi da Rufi. Kamar kullum, ni Binta Shehu Shari tare da
Sa'adu Sanusi Fari.
Za mu gabatar muku da wannan shiri a cikin gidan wannan talabijin na Arewa 24. Kamar yadda kuka sani, masu kallon mu, mun aika muku da kashe-kashen abinci har kala biyar a shafin Facebook, wanda ku kuka zaɓi wannan alala da miyar niƙaƙƙen nama, wanda shi ne ya zo na ɗaya a jeri. Saboda haka yau shi za mu gabatar muku a cikin wannan gidan talabijin namu na Arewa 24. Lulu, kin taɓa cin alala da miyar niƙaƙƙen nama?
A'a anti, amma dai tun da abin da aka ce da nama, ai daɗin ya kai ƙarshe.
To Lulu, yau za ki ga yanda ake alala da miyar niƙaƙƙen nama, kuma ki ɗanɗana ki ji yanda yake zuwa. Masu kallon mu, ku biyo mu cikin madafar mu. Masu kallon mu, ga ma a madafar mu, za ku ga yadda muke haɗa wannan alala da miyan niƙaƙƙen nama. Lulu, wannan kin ga wake ne wanda kika wanke aka kai markaɗe.
Anti, na wanke da kyau?
A ya fita ƙwarai kuwa. Ga waken ki ja da fari wanda duk kike da shi. Ga shi yanda kika wanke shi, a fidda hancinsa ya fita sosai. Wannan attaruhu ne da albasa da tattasai da citta ɗanya. Saboda yawancin mutane ba su san ma ana sa citta ɗanya a cikin wake ba. Za ki gyara ta, ki fere ta, ki sa ta cikin malkaɗe. A malkaɗo miki da ita da attaruhunki da tattasanki da albasa da ‘yar tafarnuwarki. A haɗa a malkaɗo miki. Ga mai ɗanɗano, ga gishiri, ga kayan ƙanshinki, ga manja, ga leda.
Anti, amma wanda baya son manja fa, za a iya amfani da ko man gyaɗa ne?
Eh, ƙwarai kuwa Lulu. Wanda bai ya son manja zai iya sa man ƙuli-ƙuli. To amfanin manja dai mun san ya fi gyaran ido, sannan kuma yakan sa abin ya ja ba ya fari ƙarƙar ba. To sai kayan miyar mu. Man gyaɗa da niƙaƙƙen nama da ugu da tattasai da albasa da tumatir.
Wai, anti, kayan aikin namu da yawa suke, amma da wanne za mu fara?
Da alala za mu fara. Idan muka sa alala a wuta, muka haɗa shi, sai mu dawo kan miyarmu. To masu kallon mu, sai ku biyo mu. Lulu.
Na'am anti.
Miƙo mana ƙullunmu.
To bari mu matsar da kayayyakin aikin gaba.
Eh to, ɗan mammatsar da su saboda a samu gurin. Yawwa, sai ki ɗauko ludayin da za a jujjuya. Yana nan ƙasa, ba shi ki ɗauko. Yawwa. To. To, ina fatan dai kina kallo.
Eh anti.
Yawwa. To, sai ki ɗauko chopping board ki yanka mana albasa. To, masu kallon mu, wannan markaɗe naki kin riga kin sa masa albasa, tafarnuwa da citta ɗanya. Lulu.
Na'am anti.
Za ki yanka mana albasan nan. Ni ma miƙan luddan nan, wannan ba zai min sosai ba.
To anti.
Ludayin zai fi saboda ya bugu. To masu kallon mu, kuna gani wannan markaɗenki ne da kika sa masa attaruhu da tattasai da albasa da tafarnuwa da citta ɗanya. Kika kai aka markaɗa miki. Amma in baki son yaji, za ki iya yin shi ma haka babu wani attaruhu. In kuma kina so, za ki sa tattasai saboda ya ja, attaruhu saboda ya ɗanɗanon yaji. Kuma za ki ɗora ɗan wani kwano ƙarami a kan waken saboda a zubo miki ruwa, don kar su zuba miki ruwa ya miki yawa yanda alalen ba zai yiwu ba. Saboda haka in aka kawo miki, za ki tsiyaye wannan ruwan a ciki. Idan ya yi miki shi kenan, in bai miki ba za ki ƙara da wani ruwan. Sannan ki sa gishiri, ki sa magi. Sannan kuma ki kawo yankakkiyar albasarki ki saka, ki sa manja. Yanzu.
Dai kina buga shi ne. Kina iya sa ƙwai in kina so. Lulu, kina kallo dai ko?
Eh, anti.
Yawwa. Sai a buga shi ya bugu. A'a, yau ku ji mana ya. Hawaye kike saboda yankan albasa? Ai ko kin gamu da yankan albasa. Da Facebook ne yayi ko WhatsApp da baki hawayen ba. Ungwani tishu, goge shi ki ci gaba da yanka min albasa ta. Goge shi ki yankan albasa ta. Goge idan tas ki yankan albasa ta. To 'yan mata, gare ku ba ku son yankan albasa, ba ku son aiki saboda ku sai dai ku kalli, ku yi kallo, ku yi WhatsApp, ku yi Facebook. To goge ki ci gaba, maza yanka min albasa ta. Yawwa, maza yanka ta. Yawwa, yawwa, yanka min ita. A'a, ku ji mu da yara don Allah don Annabi. To masha Allahu, sannu.
Yawwa.
To sai ki zuba albasarki. Yawwa, to. Lulu, kwashe wa'annan ki matsar da su, sai ki ɗauko mana ɗan teaspoon da za mu zuba kayan ɗanɗano a cikin ƙullun namu.
Na'am, anti.
Kina ina?
Gani, anti.
To, ɗauko mana teaspoon, cokali ƙarami. Yawwa, to.
Alewa, alewa.
Ɗauki ɗanɗanon ki murmusa mana ko? Yawwa, sai ki ɗau ɗaya a nan, ɗaya a nan, ɗaya a nan. Ki murmusa shi sosai in gani kina da ƙwari?
To anti, na ga ɗanɗanon duk kala-kala. Kowanne da yanda sinadarinsa yake ne.
Ƙwarai kuwa, Lulu. Yawwa, to ɗauko wani kuma ki kuma sakawa.
Ta, anti.
Yawwa. Da yake ba albasa ba ce, kin ga sai sauri kike idon ki ƙyamas. Ɗauko wani ki kuma sakawa.
Ta, anti.
Yawwa. Ina fata dai kuna biye da mu. Yawwa. To, sai ki sa wannan ɗan cokali ki zubo kayan ƙanshin nan.
Ta.
Da wannan da wannan ki zubo su. Yawwa.
Kamar haka yayi?
Eh, yayi. Yawwa, to. Ƙaro shi wannan.
Ta.
Yawwa. To ɗan ƙaro. Yawwa, 'yan mata, yayi.
Yayi haka? Ta.
To sai ki zubo mana ɗan manjan.
Ta.
Yawwa, 'yan mata. Matso sosai ki zuba. Yawwa.
A ƙara ne?
A ƙara.
Ta.
Yawwa.
Ya isa ko in ƙara?
A'a, a ƙara.
Ta.
Yawwa. Kina kallon yadda yake dai ko?
Eh, anti.
Saboda gobe zuwa za ki ki min shi in gani. Allah, abin ai sai da jarrabawa.
Ta, anti.
Kar ki zo ki koya ki tafi can ki je ki ci gaba da Facebook da WhatsApp.
A'a.
Allah kuwa. To, sai ki ɗauko mana ɗan ruwa ko?
Ta.
Yana nan a ƙasa nan, ki ɗauko shi.
Ta.
Yawwa, to zubo cikin nan kamar rabi. Yawwa. Saboda kar a je a tunjima masa ruwa ya je ya abin nan. To ɗan ƙaro.
To.
Yawwa. Ina fata dai masu kallon mu kuna biye da mu yanda Lulu take aikin alala. Lulu, kina kallo ko?
Na'am, anti. Eh.
To ba kina kallo ba, ungo ke ma yi. Je in gani kafin ki je ki gwada.
Ta. Ta.
Yawwa. A'a, ya kike tausayinsa?
To.
Juya shi sosai.
Ta.
Yawwa.
Amma.
Za mu ƙara ɗan magi, ɗan ɗanɗano. Yawwa.
Amma anti, idan za a yi alala, ni na saba ganin a gwangwani Kuma a cikin ganye. To, ya kuma na ga an kawo leda?
Eh, to ana iya yi da leda, ana iya yi da gwangwani, ana iya yi da ganye. To ganye yana wuya, gwangwani yana tsatsa, ga wahalar wanki. Leda ita ce mai sauƙi a saka a ƙulle a jefa a ruwa a ɗauke. Shi ne dalilin da ya sa kika ga haka.
Ta.
Kuma kin san wani abu?
A'a.
Alalen nan fa, wannan niƙaƙƙen naman maimakon a zuba a yi miyarsa, ana iya soya shi a zuba shi a cikin ƙullun nan haka. Kin gane ni?
Na gane.
Ana iya dafa ƙwai a sa guda-guda a ciki. Ana iya dafa ƙwai a yanyanka a zuba a ciki. Kuma ana iya fasa ƙwai a buga shi a zuba a ciki.
Ai, ba ga daɗi bisa daɗi.
A to, Lulu kam. Duk wa'annan yanzu wannan da muka yi ba shi za ki yi ba, daban wanda za ki yi. In dinga makawa in gani kin iya, sai na ga fagen alala ba wanda baki iya ba.
Ta.
Yawwa, kuma ana iya sa mishi ganye a ciki. Ana iya sa mishi carrot a ciki. Ya danganta. To saboda mu za mu yi miya sai muka yi shi haka zallarsa. A'a, me nake gani haka? Ba fa koko na ce ki juyawa ba, kawo ki ga. A'a. Kin gani?
To.
To maza, oya, maza. Yi a hankali ba kuma ki faffaf ki ɓata jikinki ba.
Ta.
Yawwa, bugawa zaki sosai ki saka ƙarfinki. Ba Facebook ba ne, kicin ne.
To.
Yawwa. To, ai ina ga yayi sai a ƙuƙƙulla shi. To, Lulu.
Na'am.
Bari mu buɗe leda ko?
To, bari in taya ki anty.
Yawwa. Maza ba to, bari in dinga zubawa. Kina buɗewa ina zubawa.
Ta.
Yawwa. Kuma in za ki zuba, ki kula sosai. Yawwa, kin gani? Za ki iya masa shape biyu. Za ki iya yin na haka. Kin gani?
Eh.
Yawwa. To, kin ga ɗaya?
Eh.
To, bari a yi ɗayan ki gani. To, Lulu, mun gama ƙulla alala ko?
Na'am anty.
To sai ki ɗauke wannan ki kawo mana tukwane guda biyu wanda za mu saka niƙaƙƙen naman mu, ɗaya kuma mu saka alalen mu.
To. Ta.
Yawwa. Maza fa ki miƙo su.
To.
Yawwa. To, masu kallon mu, yanzu za mu saka alalen mu, mu saka niƙaƙƙen naman mu a cikin wata tukunyar daban, mu ɗora su a wuta gaba ɗaya. Yawwa, to ga tukwanen mu Lulu ta kawo mana. To sai ki zuba mana alalen a ciki.
To.
Yawwa. Ina ruwa?
Dama na sa ruwan zafi.
Yawwa, masha Allahu, ashe dai za ki iya. To masu kallon mu kuna gani, za ka iya sa ruwan zafi, za ka iya sa ruwan sanyi, amma ruwan zafi zai fi maka sauri, alal aƙalli da zafi zai kawai hau aiki, amma na sanyi zai ɗau lokaci. Saboda haka ta yi mana hikima ta sa mana ruwan zafi. Saboda haka 'yan mata na gida, izina a gare ku, tunani ba sai an muku ba. Ina nan kace-kace da aiki na ma manta, amma ta yi tunanin bari ta sa ruwan zafi saboda a yi amfani da shi. Saboda haka ku kula, kar ki je ki zauna sai kin gama tuwo sannan ki ɗora miya, ki gama sannan ki hau yankan salad. Kina wannan, kina wannan, kina wannan, kina wannan. To zuba mana ruwan zafin a ciki.
Ta.
Alewa, alewa.
Yawwa. Ina fatan kuna kallon mu.
Ya yi haka?
A ɗan ƙara. Yawwa, ɗan ƙara. Yawwa. Yawwa, ɗan ƙara.
Ta.
Yawwa, to. Yayi.
Anti, bari in yanka yanka yanka.
Yawwa, saboda gurin yayi dama dama ba? To sai ki miƙo min abin yanka albasa, chopping board.
Ta.
Yawwa, to sai ki matsar da wannan, ki miƙo albasar da niƙaƙƙen nama.
Ta.
Yawwa, to. Sai ki zuba niƙaƙƙen naman a cikin tukunyar.
Ta.
Yawwa. To, Lulu.
Na'am, anti.
To bari in ɗau tafarnuwa ko? Kin ga yadda ake mata, sai an ɗan fasa ta ko? Ke kuma sai ki sa mana ɗanɗano da ɗan gishiri a ciki.
Ta.
Da kayan ƙanshi. Yawwa. In kika fasa ta sai ki yanka ta. Yawwa. Ki murmusa ki sa kamar guda biyu. Mu tafi madafa mu ɗora.
La, anti, na ga baki sa cittar ba, ko kin manta ne?
A'a, may God bless you. Ɗauko min gireta in gurza ta, na manta. Kin san kwa cittan nan abokiyar tafiya ce gurin harkan nama. Ana son a sa 'yar citta a cikin harkan nama. Ga wannan ita ma kau da ita. Yawwa. Ga wannan kau da su, sai ki ɗauko mana ashana mu tafi madafa. Bari in taya ki da wannan. To, ɗauki tukunya.
Kayan miya in haɗa su waje ɗaya ne?
Eh, a haɗa su saboda shi ne za a yi miyan niƙaƙƙen nama.
Ta.
Yawwa, Lullu. Yau dai an aikatu. To, ɗauke wannan waken.
Ta.
Shi ma ɗauke ɗayan. Mun gama da shi. Ga ledar ita ma ɗauke ta. Ungo shi ma ɗauke shi. Yawwa. To, 'yan mata, zo ki ɗauka mu tafi.
To.
Ki ɗau lighter.
To.
To, sai ku biyo mu masu kallon mu madafa ku ga yadda za ku ga wannan alala. Za mu ɗora shi da niƙaƙƙen nama. Masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu. Kuma ina jan hankalin iyaye kar su zama sun zauna komai sai dai su yi wa 'ya'yansu. Su rufe idonsu, su rabu da su da kallon da suke da Facebook ɗin da suke da WhatsApp ɗin da suke, duk su toshe kunnensu. Lokacin girki su sa su su je su ɗora, su ba su doka da oda, kuma su nuna musu ga abin da suke so kenan, saboda kar su ɗora su koma yin wani sha'ani wanda zai haifar da mantuwa na girkin nan akan wuta ya ƙone, wanda zai ci yana zaman jira girki ya ƙone, ya haifar da fitinar da ba a san iyakacinta ba. Saboda haka iyaye su jajirce akan 'ya'yansu, su jajirce yanda ya kamata, su koya musu shiga kicin da ba da hankali da attention akan lokacin da ake girki. Kin ɗora?
Ya, anti.
To, yawwa, sai ki dinga kula da shi, babu zancen wani ansa waya, babu zancen wani abu. Ki kula da girkin nan har sai ya yi, sannan ki sauke shi.
Anti, kamar awa nawa zai yi?
Eh, yanzu dai kafin ki fara zancen duba shi, saboda shi kamar turare ake masa.
Kafin ki fara zancen duba shi sai ya ɗauki kamar minti 15 zuwa 20 sannan ki fara buɗa shi ki ga me ba daga an ɗora abu ake faman buɗe shi ba. Ana ɗan bashi lokaci sannan a fara duba shi. Ki duba alalan nan kuma ki duba shi niƙaƙƙen nama. Maza ki gano min. To Lulu, yaya me kika gano a kicin?
Anti, abinci ya yi lafiya, kin ji nama yadda yake ta ƙanshi.
A'a, masha Allah. To ɗauki kin ga kin kula dai da abin da aka saka.
Eh.
Masu kallon mu, shi nama idan har ba a sa masa abin da ya kamata a sa masa ba, ƙarshe ba zai ciwu ba a gurin mai cinsa. Saboda haka masu kallon mu, ku kula duk lokacin da zaki dafa nama ki tabbatar kin sa masa tafarnuwa, citta ɗanya, dakakkiya, kayan ƙanshi da albasa isasshiya. Saboda haka ɗauki man ki je ki zuba min a ciki. Ruwan ya ƙame?
Eh anti.
To ɗauki man ki je ki zuba kamar cokali 4 sai ki ta juya shi haka a soya shi sama-sama.
To anti.
Saboda nama idan ba a soya shi ba yakan yi ɗan ƙarni-ƙarni, musamman wannan wanda yake niƙaƙƙe ne. Ki zuba cokali 4 ki juya shi sama-sama. Masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu. Daga wannan mataki na soya nama sama-sama sai masu kallon mu ki ɗauki tafarnuwarki da cittarki da attaruhunki da tattasanki ki jajjaga su a turmi. Abin da ya sa ba zan ce ki kai markaɗe ko fashi ɗaya ba ko ki saka shi a na'urarki ta blender, to ba a buƙatar ruwa a cikin wannan ita miya ta niƙaƙƙen nama. Saboda haka idan kika jajjaga su za ki kwashe su, za ki haɗa su da namanki, ki daɗa soya su, ki sa musu kayan ƙanshi, ki sa abin ɗanɗano, ki sa gishiri, ki ƙara albasa, ki rage wuta, ki saka ganyenki na ugu, ki rufe, ki bar shi ki ƙara mai ya dahu, sannan sai ki sauke shi. Saboda haka yanzu za mu koma ga alala mu ga me yake ciki. Za mu tafi madafa mu duba alala.
Anti, na gama.
To, kin duba alala?
Eh, na duba.
Yayi?
A ya kusa.
Ya kusa? To, sai ki ɗauki turmi da kayan miya ki jajjaga mana wannan kayan miyan namu. Saboda haka za a ɗan bashi lokaci ya ɗan rusuna a cikin miyar. Sai ki rufe shi ki sako alala.
To anti.
Kin kashe ko?
Eh, na kashe.
To, masu kallon mu, kun ga dai alalanku. Kamar yadda na gaya muku ana alala kala-kala, har na gujiya ma ana yi. Tunda gujiya gidansu ɗaya da wake. Yanda za ki bi ki alalan wake haka za ki bi ki alalan gujiya. Saboda haka shi alala yawanci ana cinsa da 'yar sauce a gefe. Ya fi tafiya saboda kar ya shaƙe. Lulu, ya na ji ki shiru ne?
Na'am anti. Ga ni nan zuwa.
Kina tafe?
Eh.
Na ji kin maƙale ne kina ta shaƙar ƙanshi. To, ɗauko mana cokali. Yawwa. Masu kallon mu, ga alalanmu, ga miyan niƙaƙƙen namanmu. Yanzu za mu zuba miyan niƙaƙƙen namanmu a cikin alalanmu. Mu ba Lulu ta ɗanɗana mana, ta ji yaya. Miyar ta yi ko kuwa da akwai wani saura? Yawwa. Ina fatan kina kula da yadda za ki zuba abinci. Yawwa, kar a je a dinga zuba abinci. Wani zubin abincin ma sai ya hana mai ci ya ci. To. Masu kallon mu, ga alalanmu da miyan niƙaƙƙen nama. Saboda haka yanzu Lulu. To, bismillah, ɗanɗana mana ki ji. Yaya, gishiri ya ji, magi ya ji, yaya, menene? To, ɗanɗana ki ji. Ja shi ki ɗanɗana. Yaya? Ya kika kasa magana?
Anti. Wani abu na tuna.
Me kika tuna?
Anya ko akwai bishiyar wake?
Wake bai da bishiya, a ƙasa yake yaɗo. Sai dai kuma zan kai ki ƙauye gurin manoman wake su yi miki sharhi. To, masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Akushi da Rufi. Kar ku manta, wannan abinci namu na alala da miyan niƙaƙƙen nama zaɓin ku ne a Facebook, wanda muka tura muku kuka zaɓa, kuma ga wasu biyar nan mun sake tura muku, ku je ku jefa ƙuri'a. Muna sauraron ku, filin ku ne, abin da kuke so shi za mu yi muku. Ni Binta Shehu Shayi tare da
Sa'adu Sanusi Fari.
To muke muku bankwana, sai wani sati za mu sake haɗuwa da ku a wannan tasha ta Arewa 24 bayan kun mana zaɓi a Facebook, abin da kuka zaɓa shi za mu zo mu girka muku. Bisalam.